Peter Obi ya caccaki gwamnatin Najeriya kan halin matsi da talauci da al'umma ke ciki. Matsalar tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta ta zo ƙarshe, in ji Kashim Shettima. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Garba Ɗangida. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya tabbatar wa da 'yan Najeriya cewa wahalar tattalin arzikin da ake fama da ita a yanzu za ta ƙare nan ba da jimawa ba, domin ƙasar na shirin shiga sabon mataki na bunƙasa tattalin arziki. Shettima ya bayyana haka ne a taron masu ruwa da tsaki a ɓangaren makamashi da aka gudanar a Abuja, inda ya ce gwamnatin shugaba Tinubu na cikin damuwa saboda halin ƙuncin da al'umma ke fuskanta, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ya ƙara da cewa a halin yanzu gwamnati ta gama tsallake duk wata barazana da ƙalubale, kuma yanzu tana kan turbar farfaɗo da Najeriya. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana dalilin da ya sa bai halarci taron Majalisar Ƙoli ta Najeriya ba, wanda aka zaɓi Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta INEC. Wike ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da wasu tituna a Abuja ranar Talata, inda ya ce ya baiwa ƙaramin ministan Abuja Dr. Mariya Mahmud damar wakiltarsa saboda wasu ayyuka da ke gabansa. Wike ya musanta rahotannin da ke cewa bai halarci taron ba ne saboda an ƙi karɓar sunan wanda ya nema a matsayin shugaban INEC. Yana mai cewa labarin na da manufar ɓata masa suna tare da dawo da su gida Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya halarci zaman Majalisar Wakilan Tarayya a ranar Talata domin shaida sauya shekar wasu 'yan majalisar jam'iyyar PDP uku zuwa jam'iyyar APC. Waɗanda suka sauya sheƙa su ne Abdulkarim Hussein Muhammad, Aliyu Mustapha Abdullahi da Sadiq Ango Abdullahi, kamar yadda kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya sanar yayin zaman majalisar. Kafin taron, majalisar ta dakatar da wasu ayyukanta domin baiwa gwamnan damar halartar zaman, inda daga bisani ya jagoranci sabbin 'yan jam'iyyar ta APC wajen gaisawa da kakakin majalisar tare da ɗaukar hoto, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Sai dai jagoran masu adawa a majalisar Kingsley Chinda ya yi watsi da sauya shekar, inda ya buƙaci kakakin majalisar da ya bayyana kujerunsu a matsayin babu mai riƙe da su bisa tanadin kundin tsarin mulki na ƙasa sashe na 68. Tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023, Peter Obi ya caccaki gwamnatin Najeriya, yana mai cewa babu wata ƙasa da za ta ci gaba idan mafi yawan al'ummarta suna cikin talauci. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Talata, Obi ya ce rahoton Bankin Duniya da aka fitar a ranar 8 ga watan Oktoba ya nuna cewa 'yan Najeriya miliyan 139 ne ke rayuwa cikin talauci, saɓanin miliyan 87 da aka ruwaito a shekarar 2023 lokacin da shugaba Tinubu ya hau karagar mulki. Obi ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici da ke nuna yadda tattalin arzikin ke ƙara taɓarɓarewa. Yana mai cewa ya kamata rahoton ya zama abin nazari ba wai musanta gaskiyar da ke faruwa a zahiri ba. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanunsu. Peter Obi ya caccaki gwamnatin Najeriya kan halin matsi da talauci da al'umma ke ciki. Matsalar tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta ta zo ƙarshe, in ji Kashim Shettima. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Ahmad Garba Ɗangida nake cewa mu kasance lafiya.